Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Momi ce ta duba Abbas bayan ta miƙe ta ce, "Abbas, bari na saka yaran nan su kawo muku abin taɓawa ko kun sha hanya." "Godiya muke Momi," abin da ya faɗa kenan cikin girmamawa. Momi na wucewa da jimawa kaɗan Kaftin Haidar ɗin ya miƙe shi ma, sannan ya dubi Kaftin Abbas a matuƙar gaje ya ce, "Zan je na watsa ruwa Kaftin, don Allah kada ka wuce, bari na gama sai mu je gidan tare. Daga nan kaga sai na gaida Hajiya ko?" Kaftin Abbas ya ce, "Kamar ko ka san ko da yaushe muka yi waya sai ta tambaye ka." Dan sakin wani guntun murmushi Kaftin Haidar yayi sannan ya ce, "Okay, bar dai na fito." Shi ma ya amsa masa da cewa sai ka fito ɗin. Daga haka ya wuce zuwa ɓangarensa. Wanda minti kusan 5 da shigarsa ɗakin sai ga Minat ta shigo falon, hannunta riƙe da katon faranti mai ɗauke da juice game da kuloli a samansa. "Sannu da hanya ya Abbas, an zo lafiya?" Abin da ta ce masa kenan tana ɗan murmushi, sannan ta ajiye farantin akan center table ɗin da ke gabansa. Kallo sosai Kaftin Abbas ya shagala da yi wa Minat ba tare da ya ankara ba. Dagowa ta yi jin yayi shiru bai amsa ba, aiko suka haɗa ido. Nan ta lura da irin kallon da yake binta da shi, da sauri ta kauda fuskar ta cikin kunya ta fara yi masa serving ɗin abincin. Haka nan ta ji zuciyarta na amsawa, sai ta gama ta ɗauki babban farantin za ta bar wajen kenan ta ji ya ce, "Minat, ɗan zo mana." Dawowa ta yi ta zauna tana dubansa, tare da furta, "Ya Abbas, gani. Ko za a yi maka wani abin ne?" Girgiza mata kai ya gami da murmushi tare da karɓar lemon da ke gabansa ya ce, "No, kawai dai daman zan ce ko irin waya haka ba kya min, bare mu dinga gaisawa zumuncin mu ya ƙara ƙarfafa ko Minatu?" Shiru ta yi masa tana murmushi. Ta nutsu sosai, kai ka ce ba Minat ɗin nan bace mai shegen surutu. Ya ce, Ko ba kya son mu dinga gaisawa ne kanwata?" Yayi maganar cikin fara'a. Cikin jin kunya ta ce, "No, ba haka ba ne ya Abbas. Ai ba ni da nambar naka ne shi yasa." Ya ce, "Okay, ni ina tunanin ina da taki, bari dai na duba na gani." Yana dubawa ko ya kira sai ga nambarsa ta fito a cikin wayan nata. Ya ce, "Sai ki 7 ko?" Ta ce, "To shikenan," tare da faɗin, "Zan shiga ciki, please ka ci abincin nan fa in ji momi da yawa, ko ma kuma ka cinye." Fafaɗan murmushi yayi kafin ya yi magana sai ga Sumi ta iso wajen tana gaishe shi. Nan ya amsa cikin murmushi kana ya ce, "Gudar kanwa, ashe kina ciki kenan?" Ta ce, "Eh ya Abbas, muna tare da anti mami ne, kuma ban san hadda kai ka shigo ba sai yanzu da momi take faɗa min. So ya hanya ya Abbas?" Ya ce, "Alhamdulillah Sumayya." Ta ce, "To ya Abbas, bari mu barka ka ci abincin ko?" Kafin ta yi magana har sun bar wajen sun nufi ɗakin su, wanda babu jimawa Kaftin Haidar ya fito a shirye cikin mayan ƙananan kayan nan nasa. Sai baza wani kwantaccen kamshi yake yi. Nan Kaftin Abbas ya yi wa su mami sallama suka wuce. Kaftin Haidar nake driving ɗinsu. Juyawa Kaftin Abbas ya dube shi sannan ya ce, "Kaftin, ni fa na yi mata." Ba tare da Kaftin Haidar ɗin ya dube shi ba ya ci gaba da tuƙinsa yana ɗan taɓe baki sannan ya ce, "Ya yi kyau, sannan kuma ka yi ƙoƙari." Murmushin jin daɗi Kaftin Abbas ya yi gami da cewar, "To amma ya baka tambaye na ina take ba?" Haidar ya ce, "No need, ba buƙatar hakan." Shi ma Abbas cewa ya, "Okay, duk da baka buƙata zan faɗa maka yanzu, ba kowa bace face Minat kanwarka. Ashe haka yaran nan suka girma, na yi mamaki gaskiya. Wallahi tun kallon farko da na yi mata a yau yarinyar ta yi bala'in wucewa da ni Captain. Fatan za ka yi min jagora wajen samunta ta hanyar sanarwar su daɗi da za ka yi." Wani banzan kallo Kaftin Haidar ya juyo ya watsa wa Kaftin Abbas tare da furta, "Wurin Allah me yasa kuke son yaran nan su raina mu ne? Me yasa kuke da ƙarancin tunani wani zubin?" Dubansa Kaftin Abbas yayi sosai ya ce, "Kamar yarai ne daga batun so kuma Kaftin? Kai fa wallahi wani lokacin kana da abin haushi." Tsayar da motar Haidar yayi sannan ya ce, "Dan Allah ga shawara. Idan za ka je neman babbar yarinya ka je ka nema ko ka more mazantakar ka yanda ya dace, ba wai ka tsaya wajen waɗannan jariran yaran ba wanda ƙashin ƙugunsu bai gama nunar ƙwari ba." Shi abin ma dariya ya so bawa Kaftin Abbas ganin yadda Haidar ɗin yayi wani kicin kicin da fuska. Amma sai ya gimtse dariyarsa yana faɗin, "Ni ita na gani nake so, don haka in ba za ka bar ƙarfafa min gwiwa ba to ka bar sare min ita malam, don na lura kai baka san yadda so yake farawa ba ne daga jikin mutum.
Ya ce, "Za ka yi bayani kai ma idan ya cin maka farar ɗaya wallahi." Har sa Kaftan Haidar ya ce, "Oke, haka ka ce? To kana tunanin nima kamar kai ne? A ce na so yara ƙananu? To bari ka ji, kada ka kuma kawo min maganar yaran nan wallahi, idan ba so kake yi na kareraya su ba." Dafe baki Kaftan Abbas yayi sannan ya ce, "Wai kai dan Allah me ya shiga tsakaninka da su ne haka? Kullum burinka shine su ƙara tsorata da kai, suna a matsayin ƙannanka. Koko kana so ka ƙara sa su mami wata damuwar ne akan wacce ka saka su kwanan baya?" Da yake Kaftin Haidar ɗin ya faɗa wa aminin nasa abin da ya faru sanda suka koma wajen aiki, kuma shi ma Kaftin Abbas ɗin sosai ya firgita da ya ji cewa wai Nimrat ba 'yar gidan bace a lokacin. Ci gaba ya da cewa, "Please ka dawo da hankalinka, ko ka zauna lafiya da su su daina shakkunka, su so ka yanda ya dace a matsayinsu na 'yan uwanka. Sannan kuma ni dai dan Allah ka taimaka ka shaida wa su daɗi in za su bani Nimrat na aura." Wani kallo Haidar ya sake yi wa Kaftan Abbas tare da jan wani dogon tsaki ya tada motar ya fara tafiya, sannan ya ce, "Ai ka san inda su momin suke, za ka iya shaida musu zuwa da kai ai ya fa yake. Tunda ka nace dole sai yarinya karama bacin manyan mata da ke gari, banza maye kawai." Dariya sosai Kaftan Abbas ya yi kamin ya ce, "Ina ga har yanzu zafin kanka ne ya hana ka tsayawa ka ga yadda ƙannenmu suka girma. Amma tunda ni na gani har na samu tawa, to lafiya lau. Kuma hakan ma shawara ce, ka bar shi ɗin kawai, ba sai ka je ka faɗa wa su momin ba. Ni da kaina zan yi wa kaina kamfen domin gidan ba baƙona ba ne bare mutanen cikinsa." Taɓe baki Kaftan Haidar ya ce, "Oke, ka san da haka daman amma kake sa ni shiga ciki?" Kaftan Abbas ya ce, "A rashin sanin amsar da zaka bayar gare ni a lokacin. Amma tun da na ji manufarka a yanzu, ni da kaina zan yi yaƙi na. Na gode wa Allah ma da na daina shan barasa kwata-kwata. Don ba kowace mace ce za ta iya jure miji mai wannan halayen ba. Don haka kai ma kaftin ya kamata ka canja habit ɗinka kamun tsufa ya cin maka. Don na lura ka yi nisa da sabawa da abubuwan nan, musamman ma shan barasa." Banza Kaftan Haidar ya yi masa, bai sake ko kallonsa ba, balle ya tanka masa. Haka suka ci gaba tafiya har suka iso gidan su Kaftin Abbas. Suka shiga ya gaida Hajiyar kamun daga bisani suka wuce sashin Kaftin Abbas ɗin. A ɓangaren Saminat kuwa sosai suka yi ta dariya sanda Salim ya gama labarta musu tsayar da kaka mamani ta yi wa kaftin ɗazu. Minat ta ce, "Kai, kaka mamani ta yi min daidai wallahi da ta wanke mana tsohon mugun nan daga saukarsa a yau." Sumi ta ce, "Ya ni har gora sai na siyo na yi mata kyauta da shi. A rayuwa ina farin cikin ganin ɓacin ran tsohon mugu kamar yadda yake da burin ganin namu muma. Ko ya kika ce ta fi su?" Ya tsina fuska ta fi su ta yi kamun ta ce, "Sosai ma sisters, dan ni wallahi inda da hali ko har ya ƙaraci hucinsa ya koma ba zan so mu haɗu ba. Dan ba ni da burin hakan kwata-kwata." Salmu ya ce, "Yo me zai saki takurawa kanki tafi su? Ai wallahi manta da shi za ku yi. Ku yi harkar ku cikin walwala, ba sai kun shiga shirginsa ba sannan zai sauke muku allurar tasa." Mina ta fashe da dariya ta ce, "Wallahi kuwa kanin mu kayi gaskiya. In ya lura da har yanzu muna tsoron sa, ai sai mun fi shiga uku akan dacen baya. Kawai iyaka yanzu mu dinga nesa nesa da shi domin kwanciyar hankalinmu." Sumi ta ce, "Wannan shawara ce mai kyau." Haka suka yi ta tattaunawa har lokacin sallah yayi sannan suka tashi. Suka bar Suma a nan kwance tana faman waya da Hassan ɗinta. Da yake ita ɗin tana fashin sallah ne. Misalin ƙarfe 9 na dare kowa na gidan na kan dining table za su fara dinner. Haidar ne kawai baya wajen. A matuƙar gaje ya shigo falon, burinsa kawai ya je ya watsa wa jikinsa ruwa ko ya ji daɗin jikinsa. Don dawowarsa kenan tun fitar da suka yi da Kaftan Abbas a ɗazu, wanda daga nan gidan sa Abbas ɗin kai tsaye ofis ɗin daɗi suka je suka gaishe shi. Sosai shi ma ya yi farin ciki da ganin Haidar ɗin, musamman tsawon lokacin da suka ɗauka ba su haɗu ba. To daga nan fa suka wuce cikin gari kai wa sauran abokanansa ziyara. Sai yanzu ne da suka dawo ya je kaftin a gida, shi kuma ya wuto gida shi ma. Dadi ne ya dube shi ganin yana shirin hayewa sama ya ce, "Ba za ka zo ka yi dinner ba ne Haidar?" Juyowa ya yi ya ɗan jirkitar da kansa a saman kafaɗarsa sannan ya ce, "No daɗi, ba yanzu ba, ina so na yi wanka ne kafin nan." Daga haka ya wuce ɓangarensa. Kaka mamani ta kaɗa kai tare da yin kwafa sannan ta ce, "Mutum gashi dai har mutum amma ya gagara zama magidanci. Bana yaron nan idan ya cika ni Katsina zan je na zaɓo masa mata a cikin dangi sai na ga ta tsiya irin tasa." Dariya Mina da Sumi suke yi ƙasa-ƙasa suna fatan hakan ta kasance ɗin ko ya tafi nasa gidan su ma su ga filin gidan nasu. Cikin walwala babu takura in baya nan. Ta fi su kuwa tunda ta kalle shi sau ɗaya ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ci gaba da ɗan tsakurar abincinta. Amma sosai ta yi mamakin yadda ya ƙara kyau da haske kamar wanda ke aikin zama waje ɗaya ba yawo ba.
Amma da ta tuna takun sakar da suke da shi, tuni wannan kyawun nasa da ta gani ya juye mata kyan ɗan maciji. Tsaki ta yi a ranta, tana nadamar kallonsa da ta yi a karo na farko a yau ba tare ta zata ba. Momi kuwa murmushi ta yi ta ce, da hakan zai yi inna ai da mun yaba sosai. Dadi ya ce, gaskiya kan momin su. Kaka mamani ta ce, kada ku damu, ai za ku ga yadda ake yi wa namiji auren dole kam. A dai jori zuwa rafi, wannan karan dariyar su Minat bata ɓoyi ba, sosai suka dinga kyakyatawa. Su mami kuwa murmushi kawai suke yi, a haka har suka gama. Kowa ya wuce ɗaki. Bayan karatunsu da suka biyo wajen anti mami. Misalin ƙarfe 12 sauran daren ranar, Kaftin Haidar ne yake zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Laptop ɗinsa ce girki akan cinyoyinsa yana amfani da ita. Wani ɗan siririn tsaki ya ja jin yadda idanuwansa suka fara lamshewa alamun suna buƙatar bacci. Shafa cikinsa yayi alamun yunwa ta sawo kai. Rufe laptop ɗin yayi ya ture ta gefe ya kwanta sosai a saman doguwar kujera yana tunanin me ya kamata ya saka wa cikinsa a yanzu. Miƙewa ya shiga kicin yana ɗan dube-dube. Ta fi su da bata san yana ciki ba ta sako daga ɗakin su ta nufa kicin ɗin da niyyar ɗaukar ice cream ɗinta a cikin fridge. Sosai take son ice cream. Shi yasa duk dare bayan ta gama abin da take yi kafin ta kwanta barci sai ta sha. Sosai wannan aƙidar ta bijirin jikinta tun da jimawa. Motsin da ya ji ne daga bayansa ya sa shi juyowa. Kai tsaye idanuwansu suka sarƙafi juna. Cak ya tsaya tare da zuba mata idanu. Tunani yake yi shin a ina ma ya san wannan fuskar? Don kwata-kwata kasa gane tafisin yayi. Don san da suka rabin nan ba ta daɗi ba, bata ida kaiwa munzalin cika har haka ba. Wata zuciyar na bashi tabbacin tafi su ce wannan. Yayin da wata zuciyar ke karyata hakan, girgiza kai yayi a can ƙasar ransa yake furta no, ba ita bace, waccan bata kai ajin wannan budurwar ba, to wace ce wannan ɗin kuma? Daga ina ta zo? Haka ya sake tambayar kansa a karo na barkatai. Sosai ta yi mamakin ganinsa a wajen ita ma. Tunanin me ya kawo shi kicin ɗin nan take yi a wannan lokacin. Ya matsa fuska ta yi ta ɗauki abin da ya kawo ta ta juya tana magana ciki ciki da faɗin wannan karin kuma da nacin mayan kallo ya zo kenan. Ya wani kafe mutane da idanuwa uwa maye ko kuma wanda bai taɓa ganin mutane ba. A can ƙasan labbanta ta ja tsaki gami da faɗar na tsari nacin kallo a rayuwata. Bata yi aune ba ta jiyo wani tako mai ƙarfi daga bayanta kamun ta juya har ya sha gabanta ya matso kusa da ita sosai har tana iya jin saukar numfashinsa a saman goshinta don ya fi ta tsawo. Gabanta ne ya dinga saurin bugawa don a tunaninta ko ya ji tsakin da ta yi masa ne. Jin ya yi shiru bai ce komai ba, ya sa ta ɗago da fararen idanuwanta ta sake zube su a nasa ita ma. Kamar jira yake yi kuwa, nan take ta ji ya buɗe bakinsa iska mai sanyi gami da wani sayartaccen ƙamshi na fitowa daga bakin nasa, tana dukan fuskarta gami da shiga hancinta sanda ta ji ya furta kalmar dakata wace ce ke? Kau da fuskarta ta yi daga gare shi bayan ta sauke idanuwanta ƙasa. Ta matsa daga gabansa ta juya da nufin barin wajen. Zarar ta ji ya riƙo hannunta mai ɗaure da agogon ta gam. Ya riƙe shi cikin ƙarfin hannunsa, wanda ɗumin jikin hannuwansu da ya haɗu waje ɗaya ba ƙaramin wani iri suka ji ba ilahirin jikinsu. Da sauri ta juyo ta watsa masa wani kallo tana hararar hannun da ya riƙe ta, wanda jiki a sanye ya sakar mata hannun nata, ya maida shi cikin aljihun wandonsa. Wata zuciyar na faɗa masa cewar nan fa ba Barak ba ne, bare ka zata ko kalar 'yan matan can ne da kuke gararin rayuwa da su. Still idanuwansa cikin na juna suna sake kallon junansu. Bai daddara ba ya tako ya sake matsowa dab da ita sosai fiye da ɗazun ma. Yana mai faman mammotsa bakinsa yana cizon su. Uwa su ne za su ba shi amsar da yake buƙatar sanji a yanzu. Cikin jin haushin koma wace ce ita, nan ya watsa mata wani mugun kallon harara gami da matse girarsa da yayi bayan sake tamke fuskarsa tsamtsam da yayi gami da faɗin zan tambaye ki a karo na farko da kuma na ƙarshe. Yana ɗaya daga cikin abin da na tsana a rayuwata, wato na yi tambaya a karo na farko a ƙi bani amsa ta. Saboda haka ina mai sake maimaita miki a karo na biyu, wace ce ke? Kalar kallon da ya yi mata ita ma shi ta ci gaba da mayar masa gami da yatsa na baki ta dube shi ta ce, wai kai mai sake sani na zai amfane ka da shi a rayuwata ne. Sosai ita ma ta yi maganar cikin ɓacin rai, domin a tunaninta raina mata wayo kawai yake shirin sake yi da har zai nuna wai bai gane ta ba, bayan sanin ko ita wace ce a gidan da ya yi tun kamun ita ta san da hakan ko kuma ta ce bacin ma shine ya sanar da ita hakan, amma zai wani zo yanzu yana sake tambayar ita wace ce a gare su saboda tsabar rainin wayo kalar nasa. Motsa ɗan bakinta ta ƙara yi gami da fiddo sautin tsaki. Wannan karin a fili ta yi tsakin nata ƙarara don sosai take sake jin wata masifar tsanansa a can ƙasar zuciyarta da take ci gaba da bugawa. Carab sautin tsakin kuwa ya kai kunnensa, habawa abinka da soja zuciya kusa. Tuni hakan ya sake hargitsa shi musamman maganganun nata da suka tusa masa ɓacin rai matuƙa. Ya ce ke ne kike cewa wai kai ko kin gana miki kama da sa'inki ne wawuyar yarinya kawai baki san ko ni waye ba ne ko? To bari ki ji.
Ina mai gaggawar baki shawara ki tsare harshenki daga ci gaba da kusanto ni da shi da waɗannan banzayen kalaman naki. Idan kuma ba haka ba, kada ki yi mamaki idan na farfasa miki tsageren harshen nan naki ba tare da na miki koda sannu ba. Ara ta sake wullo masa sosai, ta matso gabansa ita ma tana tafiya hannuwanta saman ƙugunta, sai da ta kusanto shi kaɗan sannan ta ce, ba sai ka yi dukan abin da kake so mu gani ba idan ka isa, ko kai ne ka dasa min harshe na bare ka yanke min shi? Jujjuya masa idanuwa ta yi ta ce, dan isar taka nake da buƙatar son gani, domin nima ina son tantance maka da ba yanzu bace, domin abin da ya baka dariya wata rana shi zai saka kuka da hawayenka kai ma, oke? Tuni zuciyar 'yan mazan ko ta ƙarasa yunƙurowa gaba ɗayanta wannan karan. Nan cikin rawar jikin tsima ya zabara yana shirin wawuro ta cikin hannuwansa bibbiyu. Nan ko ta yi azamar barin kicin ɗin da gudunta, gabanta na bugawa don ba ta fatan sake shiga hannun tsohon mugun nan a wannan lokacin, domin ita kanta ta san ƙarfin hali ta wajen furta masa wannan zafafan kalaman. Dan dai kawai ta rama wasu kaɗan daga cikin munanan abubuwan da ya jima yana aika mata, wanda daidai da sakan ɗaya babu ɗaya da ya taɓa gogewa akan tsakiyar kwakwalwarta, muddin ta gan shi kuwa to sai ta tuna komai. Da azama shi mako ya biyo ta har yana haki, saura kaɗan ya cin mata. Nan suka ji maganar kaka mamani a bayansu, wacce ta dawo ɗaukar carbinta a nan dainin ɗin da ta manta, ta ce, kai, lafiyar kulau kuwa kuke ta yi wa mutane tseren gudu da juna haka uwa zakaru? In ce dai lafiya. Dakatawa suka yi, babu wanda ya ce komai. Face aika mata harara da Kaftin Haidar ɗin yake ci gaba da yi. Uwa ya damƙo ta yake ji. Ganin kaka mamani da ya a wajen ne ta hana shi gaba da yunkurin koya wa yarinyar nan hankali ko ma wace ce ita, don ya lura yarinyar girman kai yaron jaye ta gami da nuna isa, wacce ya so magance mata su yanzu nan bayan zuwan kaka mamani da ta rasa masa bajet ɗinsa. Ita ko ta fi su ta yi ta murguɗa masa bakinta gami da ɗauke fuskar ta gefe tana sauke numfashi. Don sosai zuciyarta ke bugawa tana sauke numfashi da ƙarfi da ƙarfi, don gudun da ta yi sosai ya sa ta haki, don bata saba yin hakan ba. Hakan ne ya sa tun farkon zuwansa gidan ɗazu ta ci burin ƙin barinsa haɗu domin gudun faruwar hakan, don ta san muddin kuwa suka haɗu sai ya yi mata halin nasa na tuna baya. Sai ko gashi hakan bai yiwu ba na ƙin son haɗuwar tasu da ta yi, gashi tun kamun a kai ko ina har an fara abin da take gudun afkuwar tasa kuma tsakaninsu. Sai kaka mamani ta kula da mugun kallon da yake yi wa Tafisu, ta ce, Tafisu, in ce dai ba laifi kika yi masa ba, yake niyyar cin zalin naki da ya saba ko? Nan da nan gabansa ya amsa kuwa da jin sunan da ya fito daga bakin kaka mamani. Tafisu, Tafisu kuma, nan ya hau ƙara maimaita sunan a ransa sau babu adadi. Yanzu dama wannan yarinyar ce ta girma ta koma haka? Kuma har tunaninta ya iya bata kalar wannan ƙwarin gwiwar da har za ta tsaya a gabansa tana daddasa masa magana. Jiya wata zuciyar ta ce, to Haidar, banda abinka ba dole ma kaga ta sauya maka ba, aƙalla shekarunka nawa rabanka da ita sai yau. Shekarun fa suna da yawa, don haka ka daina mamaki, musamman ma girma irin na ya mace. Tabe baki yayi ya zuba mata jajayen idanuwansa, yana sake ƙare mata kallo a yatsune, uwa ya ga abin kyama. Kaka mamani ce ta katse masa tunaninsa da cewa, ba da kai nake ba, me ta yi maka kuma yanzu? Tana ƙara kallonsa ne tare da gyara zaman carbinta a jikin yatsunta. Sake ya matsa fuskarsa yayi bayan ɗauke idanuwansa daga kan tafisin da yayi. Ya mai da su a na kaka mamani ya ce, no kaka, ni ban mata komai ba, amma yanzu nake da yankurin na yi matan. Za ta karɓi hukuncinta ne a cikin jikinta, daidai da rashin kunyar da ta yi min a yanzu. Ya ƙara she maganar tare da saka hannunsa a jikin jins ɗin da ke jikinsa. Babu zato suka ga ya fisgo belt daga jikinsa. Sai shaƙi take yi uwa sabuwar dorina wacce aka shafa mata mai. Ai kafin ka ce mai tuni ta fi su ta da shigewa ɗakin su ta rufe ƙofa da ƙarfi, ta yi kansu Minat da suke a kwance a saman gado suna magana ita da Sumi. Tambayar ta fi su suke yi, menene ya faru, lafiya kuwa? Ba tare ta iya samun karsashin ba su amsa ba. Dan sharkaf suka ga ta faɗa jikinsu, numfashinta na sanye mata tsaikon tasgaro wajen fitowa. Saboda ta tsani tashin hankali bare doguwar hayaniya, dama ita haka Allah ya halicce ta tun asalinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so baka bar